Amfana da abin da muka ji, mun yi riko, mun yi koyi da abin da aka koyar da mu na albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aiki da ilimi shine maqsudin neman ilimi. Wani malami na cewa wa alimun bi ilmihi lan ya'malan mu'azzamun min qabl ubba, mu'azzamun min qabl al-ubbadi wasal. In mutum ya san wani abu na ilimi kuma bai yi aiki da shi ba, to kafin a kai masu bautan gumaka wata shi ya wuce da shi wuta. Wannan a saka buka maqamin mahmud. Saboda haka kaga da Allah ya tashi sifar da su wa'annan sashin Yahudan, sai ya ce Yahudawan, ya ce ai yatluna ayatin lahi, suna karanta ayoyin Allah alqur'ani ana al-layli, cikin dare, wa hum yasjudun. Ka gani ya suna masu sato sujada suke karatun Qur'anin ba, suna sallah ne. Abin da ya kira yasjuduna anan, wato saboda duk abin da ka san ana yi a cikin sallah, in muka za mu sallah da za mu fara yin niyya ko sai mu kabbara. In muka yi kabbara sai mu shiga sallah, fatihatul kitab, sura, an gama ruku, an gama a miƙe, an gama a sujada. To sai Allah ya ce ya tura ayatin lahi ana al-layli wa hum yasjudun, suna karanta alqur'ani. Tafa'alu min khairi fa inna Allah bihi alim. Saboda haka duk abin da ka aikata, Allah tabaraka wa ta'ala, yadda ka ga misali da ka ga an miƙa ma littafin daga dama, ka san ta kyau kenan. Da ka an miƙo littafi ka yaka aka kada hannu aka ce wannan za ka karɓa, za ka tsara na ce kenan, sai mu ce sai ka zo ka zauna a duniya ba kai komi ba, ka cutar da kanka, ba amfani da kanka da rayuwarka na duniya ba, ka ƙarar da rayuwarka cikin sabon Allah, ka ƙarar da rayuwarka cikin cutar bayan Allah, ka ƙarar da rayuwarka cikin ha'inci, ka ƙarar da rayuwarka cikin rashin gaskiya, ka ƙarar da rayuwarka cikin abin da baya da amfani kuma abin da aka hana ka ka aikata. Saboda haka wa ma taf'alu min khairin, duk abin da kuka aikata na alkhairi, min khairi ya'lamu Allah. Allah falan tukfaru, ba za a kafirci muku, ma'ana ba za a hana kula da wannan abin ba, ba za a ɗage muku ba, za a ɓoye muku wani abu daga cikinsa ba. Su banki suna iya zare maka kuɗi, kaga su suna so su karu ke shi ko Allah ba buƙatar komai a wurinka, bai neman komai. Wallahu ghaniyyun wa antum fuqara, shi baya buƙatar komai, ku ne mabukata zuwa ga Allah. Har da Allah ya ce ka riƙa masa bauta, ai ya gaya maka, ya riga ya gaya maka, inna Allah huwa ar-razzaqu dhul quwwati matin, cewa Allah baya buƙatar wani abu a wurinka, shine ma mai azabtawa. Duk abin da kuka yi na duk faru ba za a hana ku ba. An gane ko? Wato bil wajhi ai ku rubi abin ku rasa lan tudan musawa ba za a hana kula dan wannan abin ba, bal tujazuna alaihi, za a yi muku sakayyar duk abin da kuka aikata. Kaga ba mun ya'malu misqala dharratin khairan yara. Wallahu ja'ala alim, ya san abin da kowa yake aikatawa, bil muttaqina, ya san masu tsoron sa a wajen ibada, ya san kuma waɗanda suke ba sa tsoron sa. Innal ladzina kafaru lan tughni anhum amwaluhum, wayanda suka kafirta, suka su ba su zama musulmai ba, kuma su ba su zama irin wa'ishan Yahudawa da Nasara da sashen na wato Habashawa ba, wato ba su shiga cikin layin da su sawa'a min ahlul kitabi ba, kaga su ba musulmai ba. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce lan tughni ana alqur'ani kullun ya faɗi ya magana masu imani, to sai magana kuma kafirai. To yanzu ai magana masu imani, an dawo kafirai. Innal ladzina kafaru, ai an ga mu mu'mini duk abin da kuka yi Allah ba zai rage, ba zai hana ku ranar shi ba, ko dan yaya yake. To innal ladzina kafaru haqqan, wa inda suka kafirce ma Allah, ba su ba da gaskiya da samuwarsa da kadaitarsa ba, lan tughni anhum amwaluhum, wato lan tadfa anhum amwaluhum, dukiyarsu suka tara. Ka san kana so ka ga aikin Allah, to bari ku tashi da kai da abokin ka, ba ku da kokon kila ko na zuwa gidanku, yana zuwa.